Haka na ji wani ɗan dagigiya, Allah ya sauka, wai Dr. Jamilu, Dr. Jamilu, Allah shi ma rahama. Ka ƙoƙari kuma ka gudu hake, amma wallahi in ka shawara da ni baka zuwa wuri ne muƙabala. Ai wanda aka zuwa muƙabala wuri ne wanda ka karatu da hujja cewa ya kwajo ƙuri'a, kwajo jiwa ƙuri'a kahiri na. Ka gane ko? Shi wancan ni ban ko zan waɗi suna ne wancan na daga na Neja, sai ya ce da ka te jiwa ƙuri'a, in mutum ya te jiwa ƙuri'a, wallahi gwamma wanda ya yi luwaɗi da uba ne so 1000 ko so 100 in ban manta ba. To wanga nika zuwa muƙabala mutum ko ya te ta kwance wanda ga gane ba da mai lokaci kuna da laifi irin wanga. Ai Allah cewa wa jadilhum billati hiya ahsan. Mutum bai da aya, bai da hadisi, kana da ya ce Bala Lau kahirina, Malam Sani kahirina, Kabiru Gombe kahirina, bai jawo aya, bai jawo hadisi. To kuma aka zo ayi makabala da wanga, ayi makabala a gane ni ba ho aya ya ja ba, ba hadisi ya ja ba, ya ce kwajo ƙuri'a, da ka je ƙuri'a goma ka yi luwaɗi da ubanka ko so 100 ko so 1000, ni dai na mace da ya ce. To wani ka zo muƙabala shi in ɓanna kai na lokaci, in ɓanna kuɗin mota ɗin. Wato ku gane wanda ƙwaƙwalwa ta tabbanyi, akwai wanda na rance da Allah hankali na abaina, da an kai shi asibitin mahaukata za a ganewa. Don haka ni Jamil, a Dr. Jamil, ina ma fata alkhairi, Allah ya baku nasara kuma Allah ya maishe ku gida lafiya. Amma wallahi da mun yi magana da kai nijin ɗaya ni ka ce ga ka ka isa Neja, kuma za a maƙabala ga ƙarfe 9 na daren ga, wai za a maƙabala da wanda ya ce ko jiwa ƙuri'a gwamma shi luwaɗi da uba ne shekara duka zuwa luwaɗi, duka zuwa muƙabala da wanga tun da baba ne ya je ƙuri'a shi. Mutum bai da mutum ga bai da hankali ya kwance abin da tashi. Layin gwamnatin Najeriya ne. Yanzu inda gwamnatin Najeriya za ta yi mana abinci a taho da shi. Najeriya tana da majalisar sarkin musulmi kuma tana da malamanta, ba ta da? Sai a kira shi a zauna da shi ya gwada mana aya ko hadisi inda an ka ce da ka je wa ƙuri'a guda ba maka yi luwaɗi da ubanka so 1000. A musulunci wanga ya kamata ma a ɗarme shi a musulunci, saboda magana ta tahuka ya kai, ina aya ina hadisi babu. To Dr. Jamilu, kana zuwa makabala da wanga, amma Allah ya bani nasara.